Gwamnatin Nijar da ta biya diyya ga ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adamar nan Sadat Sadat Iliya ɗan Malam da aka tsare wata 20 a gidan yari ba bisa ƙa'ida ba.
Akan an yi mai kamu wata 20, aka raba shi da iyalinsa, aka raba shi da abokansa da gidansa da mu duka, da aikin da ya kamata mu yi da koko da muke bisa kan wannan kasafi na kuɗin ƙasa na alif 2018. Aka ce ya cancanta Nijar an aza mata nauyin ta biya diya miliyan 50 wanda za a bashi domin a shahe mashi hawaye bisa kan irin yadda aka takura masa.
To sai ku tara da mu a shirinmu na hantsi domin jin wannan. Yanzu kuma sai shirin cirani a jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar. Shirin da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tsara kuma zai gabatar a madadin shirin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. A yi saurari lafiya.
Ina ‘yan maza mazajen daga, ina kiran ku da sauri ku zo mazajen adar. Ni ne na ku so shi Mamman Sani mai toshi mai muku waƙa.
Masu saurare, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ne ke maku barka da warhaka a wannan shiri na musamman kan ciranin mutanen Tawa na Jamhuriyar Nijar.
Na san Tawa ne da baku da rago, a dole in yi kirari. Ku ne ke zuwa a nesa ku nemo domin sha ta wadata.
A shirin da ya gabata, mun fara jin irin matakan da mutanen garin Kwallema Babba ke ɗauka don shawo kan matsalar kauce hanya ko ratse da ake zargin wasu matan aure kan yi yayin da mazajensu suka kwashe shekaru da dama ba su dawo daga wajen cirani ko diga ba, har a kai ga ɗaukar ciki a haifi ɗa. A yau kuma za mu ji ƙarin wasu matakan da ake ɗauka a garin na Kwallema Babba daga bakin wani mutumin garin.
Sunana Sahibu, an da sani na Sahibu mai afare nan Kwallama, insha Allah, kenan mai ɗauka foto. Magance wannan matsalar shi yasa aka kafa wasu dokoki bisa ga zancen aure. Bazawara an ka rage mata kuɗi, kuma ita ma budurwa aka rage mata kuɗi na sadaki insha Allah, saboda waɗanda suka iya bar wannan tabi'o'i lalakun nan sai su yi aure su zauna tare matan su na sunna.
Kamar yaya?
Su samarin da zan rashin kuɗi na wani bi kasa su wannan lalata, su ko matan da zamanta babu mazan su ne kasa su ko su ta hayya wannan. Kenan ga waɗanda ba su da auren nan, misali bazawaru, ana yi wajen jika 200, ɗari da hakan ga da hamsin, an kamar su a jika 75 sadakin da komi da komi ne aka game, aka ce a ba da 75 ga bazawara. Ita ko budurwa wadda ba taɓa aure an ka ce jika 150 komi da komi.
A da fa?
A da gaskiya tsada gare shi, tun a da nan yana kai jika 300 budurwa, shi ko bazawara jika 200 ma wani bi sai kaga sun kasa ma su yi ma aure.
To an ga wani sauyi a sakamakon haka?
Lalle wannan abu da an ka yi shi gaskiya an ga sauyi, tunda an ga matan da bazawaru sun rage, wanda ba su zaba aure sun rage, kuma lalata da aka aiwatarwa ga wannan lokaci da babu wannan doka kuma ta rage gaskiya.
Kenan a iya cewa shi yawanci ranin ya haddasa mace-macen aure?
To lalle ya haddasa yawan mace aure sosai, dan duk wanda ta samu wannan akasi, ta samu wannan juna biyu, gaskiya da wuya mijinta ya koma da ta, sai dai can wanda ya ga kamar sadaki irin abin da aka jawo a ta gyare-gyare a ce sadaki ya baka shi wannan, in ka ɗebe kuma ido mai kana iya zaman da mace ka, don akwai kuma a gaskiya dan da ba naka ga yanan kana gani tare da kai ko da yaushe.
Wannan matsala da ta yi kamari tare da jawo cece kuce matuƙa, har sai da aka yi wa lamarin gangami irin na kisan baki sai gayya, kuma masarautar garin na Kwallema ta shiga batun.
Salamun alaikum. Ran hakimi shi daɗe. Ah, mai gari ran kashe daɗe. Ana layya. Layya da wasu. Layya da wasu. Ya ɗawai ne a shekara. To madalla. Ya talakawan gari aka je da jama'a kuma. Oh, masha Allah.
Mun kuma nemi jin ƙarin bayani game da dokokin da aka kafa a garin na Kwallema Babba don magance matsalar neme-nemen matan da mazajensu suka daɗe wajen cirani.
Sunana Ahmadu Hamza, hakimin Kwallama Babba, Kwallama ta ɗaya. Lallai su matasan suna suka matsu da wannan abu, don su ne suka zo suka ce ga dokar da suka san a yi. Sa'annan na muka ce ni ba da wakili gashi nan nace a tahi a tsaro doka a kawo mana takardun. Lalle da aka yi wannan doka abin da ya yi dama aka ce an je sauna, dokar tana nan kuma har kullum tana nan. Wakilta wakili na ce gashi nan ya tai tare da shi an ka tsaro ta, an ka kawo mana takardu muka sa hannu.
To ga wakilin hakimi wanda su suka tsara wannan doka.
Sunana Alhassan Hamza, wakilin hakimin garin Kwallama Babba, wanda suna ɗaya daga cikin wanda suka tsara wannan doka. Abin da sa muka tsara wannan doka, na farko dai mutane, surtu matasa masu taya su matan suna ana samun wannan matsaloli da uwayen diya Su suka kama na shawarar cewa a fiddo wani abu wanda ya kamata a taka ma wannan abin birki. Abin da yake faruwa, matasa suna taya wurin neman kuɗi diga suna barin matansu, sai wanda annan gida suna lallaba suna musu cikuna. To saboda wannan muka kirkiro wannan doka, saboda matan da aka yi ma wannan suna samun yau ciki, matan da aka yi ma cikuna suna samun matsala. Na farko dai miji suke su ya suke mata, a kyamace ta ma cikin danginta. Yaran da aka yi wasu ma ga sanan ne, kaga abin ana kyamasu, tunda kamar an ɗauke su kama ɗiyan shagu, ana kyamasu. To saboda wannan dalilai su yasa muka haɗu muka kirkiro wannan doka.
To ya dokar take?
Dokar kamar in mutum ya tayi neman kuɗi ya bar matar shi aka yi mata ciki, ana sawa tara jika 500 ga wanda ya ciki. Kamar wanda ya mata ciki ana sa mishi tara jika 500. Hallo ita ma matar, saboda jan kunne, ita ma akwai tare da aka mata jika 200.
To wani zai ga kamar ba adalci idan aka hukunta matar da kuma wanda ya mata ciki, shi kuma mijin da ya bata ba a yi mai komai ba.
Ka san duk abu an aka fara shi, lokacin da aka fara shi ba a yi tunani da matsalolin da ke faruwa ba. Yanzu mun gano da cewa shi ma mijin da ya barta yana da laifi. Kenan muna cikin neman hanyar da za mu yi su ma mu tsara shi, mu gani irin matakan da ya kamata a ɗauka na a barbarin mata zamne. Akwai matsala bar mace shekara 2, shekara 3 tana nan zamne.
To ya ake da kuɗaɗen da ake ansa na tarar?
Tarar da ake amsa, jika 500 kin ana ba mijin saboda ya je ya yi wani aure. Wancan jika 200 su ana sa cikin kasta gari.
To kuma ya zuwa yanzu mutane nawa aka hukunta a ƙarƙashin wannan doka?
Yanzu dai na mu garin Kwallama Babba, wanda muka hukunta wanda suka taka wannan doka, ina ji sun kai kamar mutum uku. Saboda wanda aka hukunta na farko, na biyu sai mutane suka ji tsoro wannan abin, sai a gaskiya ya dan sassauta.
Da suwa kuka haɗu kuka kafa ita wannan doka?
To ita wannan doka da muka azata, akwai wakilan al'umma shiya da nan kamar nan garin muna da wani tsari na hukumomi, shugabanni na unguwa, kowace unguwa, sannan da kowane hakimi ya ba da nashi wakili da kuma masana kama wanda sun ka san yadda dokokin su ta muka ya zamne, muka tsara doka. Bayan mun tsara ta kuma muka kafa kwamitoci. Dan kowace anguwa nan akwai kwamiti mai sa ido akan wannan abubuwan. Sannan akwai kwamiti babba wanda mun kai na gari tare da tallafin wata ƙungiya da aka ce ma Madubi ta mutanen garin ga wanda sun haɗa sun kai wannan ƙungiya, ita ta tallafa mana wajen girka wannan kwamiti da wannan tsare-tsaren insha Allah. To wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin wanda sun ka taimaka da abin hannunsu a wannan doka ta kawo. A yanzu kuma muna tare da su kuma suna taimaka mana insha Allah.
Da suwa kuka haɗu kuka kafa ita wannan doka?
To ita wannan doka da muka azata, akwai wakilan al'umma shiya da nan kamar nan garin muna da wani tsari na hukumomi, shugabanni na unguwa, kowace unguwa, sannan da kowane hakimi ya ba da nashi wakili da kuma masana kama wanda sun ka san yadda dokokin su ta muka ya zamne, muka tsara doka. Bayan mun tsara ta kuma muka kafa kwamitoci. Dan kowace anguwa nan akwai kwamiti mai sa ido akan wannan abubuwan. Sannan akwai kwamiti babba wanda mun kai na gari.
Alasan Hamza kenan, wakilin hakimin Kwallema Babba ta ɗaya a jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar. Ire-iren waɗannan matsaloli da ke tattare da tafiya cirani ko diga dai ana ganin tamkar wani ruwan dare ne a jihar Tawa, a cewar wani mutumin Kwallema Babba.
Sunana Isaka Abdu, ana ce min ina da lakanin suna Iroi. To matsala waganan ta wajiba ne a cikin duk inda adda yancin rani, wannan matsaloli ana samun su. Ba in ce maka wanga gari kasi ko, amma duk inda akwai yancin rani ana samun wannan matsala. To sabbin haka nan mu wannan matsala nan da muka ga tana damuwa mu, muka ga gara mu nan garin ga mu mu ɗauki wani matakin da za mu yi har wasu su gani su yi kwaikwayon irin wannan a cikin karkara. Muna nan kowane yana yaba da irin hukuncin da dai aka zarta su a nan dai ƙwallon.
Kadara ta riga fata lalle ba shakka. Matafi kasa abin da ka ba wanda ba za ka tarda. Kowa sai kifi ya san ciki da kwai gaya. Ku masu tariya, tariyar kusa kusa kwatan ƙasar waje nesa. Kalkubira ce da ratse akwai gaya.
Salam Ibrahim Ahmed ke cewa ku biyo mu mako na gaba domin jin ci gaban wannan shiri cikin yardar mai duka.
Ina 'yan maza mazajen daga, ina kiran ku da.